الحمد لله رب العالمين وإله الأولين والآخرين، وصلاة الله وسلامه ورحمته وبركاته على صفوة خلقه وخاتم أنبيائه ورسله سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطاهرين وصحابته أجمعين، ورحمة الله ومغفرته للتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na Juma'a 20 ga watan Shawwal a wannan shekara ta 1446 hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 18 ga watan uku, watan biyar ko watan uku, watan huɗu, 18 ga watan huɗu ko? 18 ga watan huɗu shekara na 2025 miladiya, a wannan masallaci Masjidu Ahmad don ɗaurawa daga inda muka tsaya ko? Mun gode wa Allah da ya ƙara raya mu har zuwa wannan lokaci. Abubuwan da muka yi na daidai Allah ka karɓa mana cikin ibadu duka. Kurakurai ya Allah muna roƙonka gafarta mana. Muna cikin wannan littafin mai albarka Bulugul Maram, muna cikin babi da yake magana kan babu kitabul at'ima, kai littafi da yake magana kan nau'ukan abinci, wanda shine littafi na 12 a cikin jerin yadda malam ya karkasa littafin nan na Bulugul Maram, wanda kuma mun shiga babi na ɗaya a cikin wannan littafi ko na farko, na biyu kai afwan, a cikin wannan littafi da yake mana kan al'adahi, ma'ana da yake magana kan hukuncin laiha. In ban manta ba mun tsaya kan hadisi na 1374. A yau insha Allah za mu tashi kan na 375 a jerin hadisan daga farkon littafi, wanda shine hadisi na uku kenan a cikin wannan babi ɗin. Malaci hadisi da uku a wannan babi, wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man kana lahu sa'atan wa lam yudhi fala yaqrabanna musallana, rawahu Ahmad wa Ibn Majah wa sahahahu al-Hakim, lakin rajjaha al-a'immatu waqfa. Wannan hadisi an Abi Hurairah ta an karɓo shi daga Abi Hurairah radiyallahu an, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda. Qala Abu Hurairah ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce man kana lahu sa'atun, duk wanda yake da yalwa da dama da hali, walam yudahi, lokacin laiha yayi, sallar laiha ta zo sai ya ƙi sayar rago ya yanka yayi laiha, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce to fala ya qarabanna musallana, kada ya kuskure ce zai je mana sallan idi, ba masu. Jama'a mun fahimci magana? To na gauraye an ce banda goro banda saurayi, kawai dama aka ce ko manzala ce man kana lahu sa'atun, duk wanda yake da dama da yalwa da walwalan zai iya sayan abun laiha ya yanka, rago ne, akuya ne, ko taure, ko cinkiya, ko abun nan sa, ko bujimi, ko raƙumi, ko taguwa, yana da ɗaya daga cikin abin da zai yanka, ko mafi ƙarancin mu ce akuya ko ta mace, ya saye ta ya yanka, sai ya ƙi yankawa ya ƙi saya, Annabi ce to kada ya je masallacin idi, kada ya je masallacin idi. Shi yasa wasu malamai akwai masu cewa da wannan hadisin suka ce ai laiha wajibi ne, wasu suka ce a'a laiha dai tana nan a sunnanta mu'akkada, a matsayin sunna ce mai ƙarfi. Abinda hadisin yake nuna mana babbar hasara da mutum ke yi wa kansa, babban wato ainihin hasara da mutum ke yi wa kansa na alkhairin laiha wanda Allah ba shi daman yayi yaƙi. Laiha yana da alkhairi, laiha ibada ce, sunna ce ta manzo sallama, kuma sunna ce ta Annabi Ibrahim ko wanda aka samu manzo Allah ya koyi da shi.
Da haka laiha ibada ce mai girma. Allah kuma ya gaya mana matsayin laiha a Qur'ani: lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanalu taqwa minkum. Ma'anan takawa ne ke sa ka iya laiha. Takawa zai sa ka iya fidda kuɗi ka sayo taure ko akuya, akuya ta mace, ko rago ko tunkiya ko sa ko bujimi. Takawa zai sa ka yi wannan. To in aka dace takawa ya samu, ka iya cire kuɗi ka sayo, aka dace aka yi ikhlasi wajen aikin laiha, to sai a samu kuma alkhairi na me? Na sakamakon laiha, na sakamakon laiha. Idan kai laiha, duk adadin gashin ragonka, kamar da wani hadisi ya nuna, kana da lada a kai. Ladan nan ko da an ce kamar girman dutsen Uhudu ne misali, jama'a, ya kake ga ladan zai kasance? Mafhum? Yanzu ko iya dafawan tafin hannunka na bayan ragon da zaka yanka, a ce ka ƙirga adadin gashi, zaka iya ka ƙirga adadin gashi na yawan tafin faɗin tafin hannunka? Ba za ka iya ba. Da haka ashe akwai alkhairi mai girma. Malamai suka ce wannan hadisi abin da yake nuna mana, wato ainihin tsoratarwa akan masu yin sake wajen ƙin yin laiha alhali Allah ya ba su dama. Har ya kai ga manzon Allah zai ce muddin kana da dama ka yi laiha sai ka ƙi, to kar ma ka je ka idi. Wannan ya nuna laifin ƙin yin babba ne mai girma ƙwarar gaske, muddin akwai dama. Don haka mutum in yana da dama, ka yi ƙoƙari ka tanadi abun laihanka gwargwadon abun da Allah ya sare maka, ka yi ƙoƙari ka yi shi da ikhlasi, to insha Allah za a samu lada ƙwarar gaske. Kuma wannan yana nufin namiji da mace, yana nufin babba da wanda yake baligi ba babba sosai ba ko ba dattijo ba, yana nufin mai aure da mara aure, ba sharaɗin aure a cikin wannan. In baka da mai soya maka ragon, ai ba ce dole sai ka ci ba ko? In ka yanka sai ka yi me? Ba sai ka rarraba ba, ka raba masu gidaje ko su ma su sha miya. Akwai wanda ba suna da gidaje, ba su da daman yi. Inda kai baka da mai soya maka, shikenan in ka yanka, ka yi bismillah ka yanka, sai ka ci to a raba naman gida kaza, a kai wa wani da wani da wani, kaga magana ta kare, ko ba haka ba ne ba? Allah ya sa mu dace. Almuhim ka yi don ka samu wannan lada, ka yi don ka samu wannan alkhairi da ainihin ake samu a wurin ibada ta laiha. Wannan hadisi Imamu Ahmad ya rawaito shi, haka Imam Ibn Majah, haka Imam Al-Hakim. Imam Hakim wato ya rajjaha, ya ce malamai sun ce hadisin rajihin zance mafi inganci sanadin hadisin hadisi ne mawquf. Mafhum? Ala ayi halin, abin da hadisin ke nuna mana, yana nuna mana kwadaitarwa da kuma gargaɗi a akan yin laiha, da kuma gargaɗi kan yin sake yin laiha ga duk wanda ke da iko. Duk wanda ke da ikon yin laiha, to lallai yayi laiha. Kana da wayanka ta 150,000, ta 100,000 da kaza, sai ka sai da, sai ka sayo ragon 80,000 ko na 100, sai ka sai karama ko daga ba sai ka cikita, sai ka sai babban. Mafhum? Ba ka ce baka da ragon laiha ba, ko kana da jarin ka 500,000 ko har miliyan 1, ka ce wai ba ka kai laiha ba. Wannan yi wa kai rowa ne, yi wa kai mugunta ne. Kar ka yadda ka wa kanka mugunta. Duk abin da aka ce zai sama ma lada, wallahi in ka samu damar yin sa, kar ka yi saki. Da mun san alkhairin lada ɗin jama'a da ake gaya mana, da bara mu samu damar wani aiki da zai sama mana lada mu yi sake a kai ba. Kamar ɗan kasuwa ne ba. Yanzu ɗan kasuwa duk ƙaramin ciniki da zai samu, don misali ga wane ya zo ya yi ciniki ya samu riban 10,000 gunsa, sai ga wani da in ya ciniki da shi bai wuce riban 1,000 zai samu ba, sai ya rena, sai ya kori mai 1,000 ya ƙi ciniki da shi. Kaga ci baya ne ko ba ci baya ba ne? Amma da wanda zaka samu riba da yawa da wanda zaka samu riba kaɗan bai kai na wancan ba, duk in kana yi da su kanka ankara sai kaga jari ya girma, sai kaga abun ya faɗaɗa. To haka lada take. Duk wanda aka ce ma akwai iba lada a ciki, sai daman yin sa ya samu, kowane iri ne, to kar ka yi saki, yi ƙoƙari ka yi shi ka samu wannan lada, a je a ɗora maka kan wanda kake da shi. Allah ka datar da mu. Wa an Jundub bin Sufyan radiyallahu anhu qala: شهدت الأضحى مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلما قضى صلاته بالناس نظر إلى غنم قد ذبحت فقال: من ذبح قبل الصلاة فليذبح شاة مكانها، ومن لم يكن ذبح فليذبح على اسم الله. متفق عليه. وعن جندب بن سفيان، أن كربنا حديث daga Jundub dan Sufyan radiyallahu an, Allah ya kara masa yadda. Qala, Jundub dan Sufyan ya ce: shahidtu al-adha, na halarci sallan idin laiha da manzon ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato yayi sallan idi yake nufi a bayan manzon Allah a sallan idin laiha tare da manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam. To me ya faru? Yace falamma qada salatahu, lokacin da manzon Allah ya ida sallansa na idi, ya gama khutba ana watsewa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama nazara ila ganamin qad zubihar, sai ga wata yar akuya ko tunkiya an yanka ta. An ce alghanamu zai iya ɗaukan akuya, zai iya ɗaukan tunkiya. Mun fahimta? Mana jinsin awaki da tumaki su ake kiransa ghanam, a ganam kenan. Mun fahimta? Alghanam yana nufin addan wal ma'as, imma ba'an din ya zama jinsin namiji ko mace, imma ma'as din ya zama jinsin namiji ko mace. Annabi alaihi salatu wassalam, inji Jundub dan Junada ya ce, ya dan Sufyan ya ce, bayan Annabi alaihi salam ya ida sallan idi na laiha, da ya juya sai ya ga ga wata akuya nan an yanka ta tana kwance, irin an yanka tana kwance ɗin nan a ran laiha, ranar idi. Amma wato ya nuna an yanka ta kafin a yi sallan idi kenan. Mafhum? Annabi da ya ganta, faqala Jundub dan Sufyan ya ce, sai manzon Allah ya ce, man zabaha qabla salati, ku saurara ya ku jama'a, duk wanda ya yanka laihansa kafin a yi sallan idi, to ba shi da laiha, falyadhbah shatan makanaha, maza ya nemi wata akuya. Kaga wannan yake ƙara tabbatar da akuya aka gani, ya yanka wata akuya a madadinta. In rago ne ya yanka kafin laihan ya abin nan a yi sallan idi, to laihansa bai yi ba, ya sake yanka wani ragon. Mafhum? Wannan kenan. Wa man lam yadhba wa man lam yakun zabaha, wanda ko bai yanka ba, to in zai yanka falyazbah ala ismillah, ya yanka da sunan Allah. Wannan hadisin na farko abun da yake karantar da mu shine ba a laiha sai an dawo sallan idi. Ɗaya kenan ko? Duk gaggawan mutum ya jira sai an yi idi an dawo. Duk mutumin da ya yanka ragonsa na laiha, taurinsa na laiha, bujiminsa na laiha, raƙuminsa na laiha, kan aje idi a dawo, ko ka ce kan Imam ya yanka nashi, to lalle ba shi da laiha. Abin da hadisi yake nuna mana kenan, laiha ba ta yi ba. Kenan laiha yana da wato ainihin lokacin yinsa, hatta a safiyan idin, ba wai kawai shi kenan da gari ya waye rana ɗan fito ka yanka ba, a'a, lokacin yanka bai yi ba sai in an je idi an dawo, ko kuma sai in an je idi liman ya yanka, ka gano liman ya yanka, maza sai ka koma gida, kai kuma sai ka yanka naka. Mafhum? Wato ba a yanka na laiha kafin mai sallan idi. Wannan kenan. Na biyu, abun da ake faɗa a yankan idi, a yankan dabban laiha, suna kamar da ake faɗa ne a sauran yanka duk da ake yi. Wa ake ambato? Allah Maɗaukakin sarki. Mun fahimta? In za a yi yankan laiha, bismillah ake cewa. In za a yi yankan aƙiƙa, za a muna na suna, bismillah ake cewa. In za a yi yankan da za a ci a more haka, mafhum, ba wani na ibada ba, za ka yanka kazanka don a gasa a dafa maka ci, ko akuyanka ko ragonka, nan ma bismillah ake cewa. Mun fahimta? Ko iya bismillah din ka faɗa, to magana ta ƙare insha Allah. Da niyyanka na laiha ne Allah ya karɓi niyyanka. Akwai kalmomin da ake ƙarawa, za mu ji su a cikin hadisai da suke tafi insha Allah. To almuhim shine ka gane shi yanka in za a yi shi ibada ce, sannan yana da lokaci, sannan yana da ainihin abun da zikirin da ake yi yayin yanka shi. Menene zikirin? Bismillah, a ambaciwa sunan Allah Maɗaukakin sarki. Wadhkur smallahi alaiha sawafa fa iza wajabat junubuha fakulu minha wa at'imul qani'ul mubta. In za ku yanka, lace ku ambaci sunan Allah akai. Kaga bismillah aka ce kai ko? Yawa, in ta gama shure-shurenta ta ga ta kare, to shikenan kuna da daman ku ci daga nama, kuna da daman ku kyautar daga ciki, kuna da daman ku yi sadaka daga ciki. Mafhum? Amma dai a yanka da sunan Allah, kada a yanka da wani suna. Idan mutum ya zo yanka ragon laihansa sai ya ambaci wani daban, to lalle ba shi da laiha, don yayi shirka. Wannan laihan kwata-kwata ba ta yi ba. Wato yanka mu gane ibada ne. Shi yasa Annabi Ibrahim da ya zo yana ce qul inna salati wa nuski, ko mene ma'ana an-nusku? Ai azab, duk yankan da zan yi na Allah ne. Inna salati wa nuski wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Zaka ashe an-nusku, shi yanka ɗin nan ibada ce. Tunda ko ibada ce, gawa ake yin ta? Allah kaɗai. Mutum ya kuskure ya kira wani Allah, ya yi me? Ya yi shirka. Mutum ya kiyaye. Shi sa duk dabban da aka yanka ta, duk ƙoshin rago, sa, bujimi, idan ka sani wanda ya yanka ba Allah ya kira ba, baya halatta a ci. Baya halatta a yi me? A ci.
Amma da mantuwa za ta sa sai aka yanka ba bismillah fa, ka san mai yanda yanka musulmi ne. Mun fahimta, musulmi ne, da zai faɗi suna, da zai faɗi wani zikiri Allah zai ambata, to ya halatta a ci ko ba a faɗi bismillah ba. Amma inda wato an faɗi, an yi zikirin amma ba Allah aka kira ba fa, wannan baya halatta a ci wannan insha Allah ta'ala. Wannan shine ka'ida ne, Allah ta'ala ya tsare. To wannan shine abin da hadisi yake nuna mana. Yankan laiha ba a yi sai me? Sai an dawo idi. Mutum sai ya kiyaye kada sauri ya sa wato ya ainihin rasa ladan laihansa. Wannan hadisin muttafaqun alai, Imam Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wa an Barra bin Azib radiyallahu anhuma qala: قام فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: أربع لا تجوز في الدهايا: الأوراء بين أورها، والمريدة البين برضها، والأرجاء البين دلعها، والكبيرة التي لا تنقي. رواه الخمسة وصححه الترمذي وابن ماجه. Wannan hadisin an karɓo shi daga Barra'u dan Azib, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, ya ƙara musu yadda. Wato shi da babansa ɗin dukkaninsu sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, da shi Barra'u da shi Azib dukansu sahabbai ne. Qala, Barra'u dan Azib ya ce, qama fina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wataran annabi ya miƙe a gaban mu, wato su sahabbai, annabi ya miƙe gaban su, fa qala, sai ya ce da su, arba'un la tajuzu fi dahaya, abubuwa guda huɗu ko nau'ukan dabbobi masu ɗauke da sifa guda huɗu ba sa halatta a yi laiha da su. Mu kula da wannan, ba sa halatta a yi laiha da su. Na farko Barra'u ya ce manzon Allah ya ce, na farko al-aura'u albayyinu auruha, wato ainihin mai ido ɗaya wanda ya bayyana a zahiri idon ta ɗaya ne, ko da ɗayan yana buɗe amma baya gani, to sunanta aura. Daka ba a laiha da dabba mai kallo da ido ɗaya, mafhum? Sai wanda idanunta dukkaninsu duk suna aiki. Duk makiyaya a take suke gane dabba idonta nan baya kallo, kamar yadda mutum ne in idonsa ɗaya baya kallo a take zaka gane. To haka dabban ma take, in idonta ɗaya baya kallo zaka ta ɓangaren da baya kallon tana nuna tana yawan tsorata ta ɓangaren, ta ga kaman abu ne da sauransu. A take dai zaka gane in ka san ɗabi'an dabbobi. To duk dabban da idon ta ɗaya ne, sawa'un ya manne duka, sawa'un ya yi ƙanƙanci bai gani, sawa'un baya gani kwata-kwata, ɗaya ne kawai take kallo da shi, to yana daga cikin aibukan da in dabba na da shi ba za a yi laiha da ita ba. Duk ƙoshin rago, duk ƙoshin abin nan taure ko akuya ko bujimi ko raƙumi, muddin idonsa ɗaya, annabi ya ce ba a me laiha da shi. Illa ɗaya, illa na farko kenan. Sannan illa na biyu, dabba in tana da shi ba za a yi laiha da ita ba, shine wal maridatu albayyinu marduha, dabbar da take ba ta da lafiya, wanda daidai lokacin da za a yi laihan rashin lafiyan tana fama da shi kuma bai warke ba, wanda duk wanda ya ganta zai ce dabban nan ba ta da lafiya, rashin lafiyan mana ya fito fili. Mu fahimta, idan rashin lafiyan bai fito fili ba, ko da tana ɗan gingidi gingidi ko wani abu, wato rashin lafiyan bai fito fili ba, ba kowa ma ke gane ba ta da lafiya ba, to wannan ana iya yanka ta. Amma duk dabban da take da mara lafiya ne wanda rashin lafiyanta ya fito a fili, duk wanda ya ga dabbar ragon zai ce wannan ragon ba shi da lafiya, duk wanda ya ga akuyar zai ce ba su da lafiya, ko taure ko bujimi, mafhum? To duk dabban da jinyanta rashin lafiyanta ya fito fili, annabi ce ba a laiha da ita a lokacin sai ta samu sauƙi, mafhum? Sai ta samu sauƙi. Idan misali ko da ta yi rashin lafiya amma kan ranar laiha ya zo ta wore, to shikenan wannan illar ta kau kenan, za a yi laiha da ita. Amma in tana cikin jinyan fa, tana cikin rashin lafiyan a bayyane, to wannan sai a kiyaye, ba a laiha da ita, sai a nemi wata, sai a nemi wani daban madadinsa. Illa na uku, manzala ce wal arja'u albayyinu dal'uha, da mai ɗingishi wanda gurgancin ta ya bayyana, gurguwan dabba, sawa'un kafan baya ne kafan gaba ne, mafhum? Wanda gurgancin ta din ya bayyana, da zaran ta fara tafiya za a gane gurguwa ce. Mun gane gurgu ko? Wanda ke tafiya yana mai yawa, yana ɗingisawa. To haka dabbar da take tafiya tana ɗingisawa, ko kafar gaba ko ta baya, wanda ɗingishin nata ya bayyana a fili, da ka ganta ka san wannan tana da gurganci, to ba a laiha da ita. Sai a kiyaye dabba mai irin wannan illa yayin laiha. In za ka sayi rago sai ka ɗan kora shi ka tabbatar Lafiyan salau. In za ka sayi bujimi, ka tabbatar lafiyan salau, musamman mai saya dab lokacin sallah ɗin nan ko. Yawa, kar ka je ka sayo sai ka dawo gida ka sake fara tafiya ka ga yana wani dingisawa, kaga aiki ya faru kenan. Sannan ka kula da ido. Hadisi ya zo karara, annabi ce a kula da in ka je sayan dabban laiha ka sa ido kan waɗannan abubuwan. Za mu karanta hadisi a gaba. Annabi ce in ka je sayan dabba ta laiha to ka sa ido kan irin waɗannan illolin, ka tabbatar dabbar da zaka saye ta don ka yanka ta a matsayin ta laihanka ba ta da ɗayan cikin waɗannan illoli da hadisi ya ambata. Wannan na uku kenan. Gurguwa wanda gurgancin nata ya bayyana, ba a laiha da ita. Sannan illa ta huɗu, na huɗu, manzon Allah ya ce wal kabiratu allati la tunqi, da wacce ta tsufa ƙwarai wanda ba ta tunkuɗo ɓargo, mana ba ta da ɓargo a ƙashinta. Allati la tunqi ay la mukhalaha, wanda ba ta da ɓargo a ƙasusuwanta, wato ta riga ta tsome, ta zama gambaye gaba ɗaya. Gambayen sa ko rago ko akuya duk ba a laiha da shi. Wato an fi so ka sayi ƙoshishe matashi in son samu, mafu, wato tsaka-tsaki, ba ƙarami ba, musim kenan, wanda shekarunsa sun kai laiha kuma lafiyayye kuma ƙoshishe, wanda ya barranta mai kitse, haka ake so ka saya, mafu. Ba a son ka sayi gambaye wanda ya rame saboda shekaru, wanda ya rame saboda ciwo. Ba a son ka yi amfani da wanda yake da gurgunta a kafafunsa. Ba a son ka yi amfani da wanda yake da matsalan idanu ko matsalan kallo, mafhum. Kuma ka kaddara ko da idanun duka biyu suna kallo amma ba da kyau ba, tana tafiya kaga ta tsorata, sai ta ga kamar za ta yi karo da abu. Kamar mutum ne wanda in ya fara samun matsalar ido zaka gan shi ko yana tafiya sai kaga yana wani daga kafa, yana waye, ko yana ganin kamar zai karo da mutum ko zai faɗa rami. To dabba in tana da irin wannan illa sai ka kiyaye ta, kar a yi laiha da ita, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wato wannan hadisin na karantar da mu irin nau'ukan wato illolin da in dabba na da su ba a laiha da su. To duk wasu illoli wanda ba waɗannan ba a hadisi, wanda guda huɗu su suka zo, duk galibin hadisai wanda suka zo, in ban da su to a babin karhanci suke zuwa, ba sa hana laiha. Kun gane wannan jama'a? A babin karhanci suke zuwa, duk da akwai wasu da za mu karanta a gaba, amma wannan su ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana kai tsaye. Mun fahimta? Akwai maganar mashquqatul uzun, waye waye, duk za mu karanta a gaba. To wannan dai suna daga cikin manyan jigon abubuwan da kai tsaye in dabba na da su ba za a yi laiha da su ba. Wannan hadisi Imam mutum biyar suka ruwaito shi, rawahul kamsatu ko mutum biyar suka ruwaito shi, wato Ahmad na ciki, Tirmizi, Ibn Hibban, Ibn Majah, wato ainihin Ibn, sai ka cire Bukhari, Imam Ahmad bin Hanbal, sannan sai ka cire Bukhari da Muslim, su ne ba sa ciki tunda ya ce al-kamsa. Wa an Jabir radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la tazbahu illa musinna illa in ta'assara alaikum fatazbahu jaza'atan min ad-dani, rawahu Muslim. Wannan hadisi an karɓo shi daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya ƙara masa yadda. Jabiru dan Abdullahi ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tazbahu illa musinnatan, ya ku masu laiha musulmai, kar ku yanka dabban laiha sai wacce ta zama musinna. Wato a waɗannan nau'ukan dabbobi, min almazi isnaini wa min ad-dhan isnaini, sannan min al-ibil isnaini wa min al-baqar isnaini, jinsin bahimatul an'am da su ake laiha. To a dukkanin waɗannan jinsuka na bahimatul an'am guda huɗu, ɓangaren awaki, tumaki, shanu, raƙuma, kowanne akwai adadin shekaru ko daɗe wanda sai in ta yi kafin ya halatta a laiha da ita. Mafhum? To shine musinna. Akwai musinna a ɓangaren awaki, musinna ɓangaren tumaki, musinna ɓangaren raƙuma, musinna ɓangaren shanu. Dabba au akuya ko taure ba a laiha da shi sai ya haura shekara ɗaya, a mafi ƙarancin rayuwarsa kenan, ya cika wata 12. Ba a laiha da taure ko akuya sai ya kai wata nawa? Wata 12, shekara ɗaya kenan ko? Haka kuma akuya, abun nan tunkiya da rago son samu, kamar da wani hadisi ya faɗa, sai ya kai shekara wata 12 cif, shekara ɗaya kenan, shine musinnansa.
Sai ya ce sai in ba ku samu ba, in ya gagara, shine ma'anan illa in ta'assara, sai in ya gagara, ba ku da daman wannan, ba ku da shi, ba ku da ikon sayan misali akuya shekararriya, ba ku da ikon sayan rago ko tunkiya shekararre, to manzo Allah ya ce fatazbahu jaza'atan min ad-dani, babu laifi ku samo jaza daga cikin tumaki banda awaki, daga cikin tumaki jaza'a wacce ta haura wata 6. Mun fahimta? Amma ɓangaren awaki kadai manzo Allah ce min ad-dani, tutturna koshashiya wanda ta haura wata 6. Mafhum? Wasu ka ce a sai ya kai wata 8, daga wata 6 in ya haura, in akuya abun rago ne ko tunkiya ana iya laiha da shi, amma akuya sai ta yi wata nawa? Wata 12. Mafhum? Haka a ɓangaren shanu musinna sai ta yi shekara 3 cif, ta shiga na 4 yake halatta a fara laiha da shi. In za ka sayi bujimi ko abun nan sa na laihanka, ka bincika, kar ka ga ƙoshinsa, ka tabbatar ya yi shekara 3 a rayuwarsa cif, ya shiga na hudunsa, ko da da kwana 1 ne misali kenan. Mun fahimta? Ka tabbatar, ka tambayi mai kiwon kowa, yanzu wannan ya kai shekara nawa da haifansa misali. Masu mu'amala dabbobi za su iya cewa wannan zai iya kai shekara kaza da sauransu. Masu laiha da shanu kenan, ba masu neman nama kawai ba ko. Raƙumin za ka yi laiha da shi sai ka tabbatar ya yi shekara 5 cif, ya shiga, zai shiga na 6, za a ake laiha shekara 4 kai zai shiga na 5 kafin a yi laiha me a yi laiha da shi. Shine musinna ɓangaren raƙumi, wannan shine musinna ɓangaren shanu. Akuya musinna da tunkiya sai sun kai shekara shekara, wata 12 kenan. Sai manzala ce sai in ya gagara to babu laifi ka yi amfani da aljaza'atu min ad-da'ni, fatazbahu jaza'atan min ad-da'ni, sai ku yanka jaza'a tutturna wanda ta taso bata karisa waɗannan watanni ba ko shekaran ba, daga cikin tumaki kadai, amma banda gefen awaki. Wannan yana nuna mana wato ainihin irin dabba da za mu yanka a ɓangaren shekaru ya laiha. In za ka yanka dabba ɓangaren laiha, to shekarun da ake so dabban laiha ka ta kai, in akuya ce ko rago ne, ka tabbatar ya yi wata 12, shine zance mafi musinna ɗinsa. Sai in ya gagara sai ka yanka wanda yake ƙasa da haka kaɗan, amma a cikin tumaki kaɗai, ma'ana tunkiya ko rago. Mafhum? Sannan in za ka yanka sa ko bujimi, ka tabbatar ya yi musin, ya kai shekara 3 ya shiga na 4. In za ka yanka ɓangaren raƙumi, ka tabbatar ya kai wa'ancan shekaru na ainihin da ya halatta a yi laiha da shi a dangin raƙumai. Wannan shine abin da hadisin ke gaya mana. Wato in ka zo yin laiha, kai kula da ɓangaren shekaru, bayan ka kula da aibuka, ka tabbatar babu aibu, to kuma ka tantance ta ɓangaren haihuwansa, yanzu wannan ya kai shekara nawa. Kaga galibi a wannan ɓangaren mutane ba a kula ko? Za ka iya samun taure ko akuya, watakila in ce ƙoshi watanninsa bai fi 6 7 ba, sai ka ɗauka ya kai lokacin laiha, ko bai kai ba, ko bai kai ba. To sai dai in babu sai ka yanka, ko ba lada ka ci nama a gida, ko in ka gagara samun musinna ɗin. Amma batun laiha ana son ka samu me, ka kula da ɓangaren shekaru in ka zo saya. Mun fahimta? Yawa, kaga masu mu'amalan dabbobi sai su kula kenan, sanda za su kawo mutane raguna laiha su tabbatar sun tantance shekaru, ko ba ka ba ne ba? To ragon nan ya kai shekarar laiha, ya shekara, ya kai wata kaza, sai a kula da shi, don galibin mutane ba sa kulawa da wannan. Allah ya karɓa mana. Wannan hadisin Imam Muslim ya ruwaito shi. Wa ana Ali radiyallahu anhu qal amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an nastasrifa al-ayna wal udhuna wa la nudhi bi awra wala al-muqabalati wala al-mudabara wala al-kharqa wala al-tharma. Akhrajahu Ahmad wal arba'a wa sahahu Tirmidhi wa Ibn Hibban wal Hakim. Wannan hadisin an karɓo shi daga Ali radiyallahu an, kanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan baffansa ko Ali ibn Abi Talib radiyallahu an, Allah ya kara masa yadda. Sayyidina Ali qala ya ce amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya umurce mu, wato su sahabbai, annabi ya umarci sahabbai da me, da sauran duk musulman duniya ko manzon Allah ga umarninsa gare mu ya mu musulmi. Me manzon Allah ya ce? An nastashrifa al'aina wal udhuna, mu binciki ido, abun nan idanun dabban laiha da za mu saya. Istishrafi shine surveying, supervision, ma'ana lura da abu, ka bincika ka tabbatar Lafiyansa lau, yana da inganci. Mun fahimta? Shine istishraf. An ce mushrif ana nufin supervisor, wanda ke kula da tafiyan abu. To ka zama mushrifi akan abubuwan nan kamar haka in ka je siyan dabban laiha, in ji wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na farko, ala ayin, ido, ka tabbatar ba aura bace, ka tabbatar idanunsa duka biyu lafiyansu lau, ɗaya kenan. Wal uzuna, kunne, ka tabbatar kunninsa lafiya lau, kar ka sayo wanda aka yayyanke aka tsatsage kunninta. Wala nudahhiya bil aura, annabi ya ce kar mu yi laiha da mai ido ɗaya, mara gani kenan, da idanunsa duka biyu. Walal muqabalati, annabi ce kar mu yi laiha da ainihin muqabala, ita ce wacce aka yanke ainihin sashin kunninta, aka bar shi aka tsaga ya sashin kunne, aka yanke wani misali kunne sai a yanka haka, sai a bar ɗan rabi amma yana makale, ɗan nan ɗin yana sake da ɗan nan ɗin a sake, an yanka tsakiya, ba tsagawa ba, an yanka amma yana lilo, yana duk kunnen yana nan dukkansa, amma an yanka an bari ɗayan gefen yana rito, yana leto. Shi mun fahimta? Shine muqabala ta nan gaba kenan. Walal mudabara, haka kuma kar mu yanka wacce take mudabara. Mudabara ita ce wanda za a zo ƙarshen kunnen a yanka haka, sai ka ga nan ɗin yana reto, ba shi ma an yanke gaba ɗaya ba, amma dai an yanka ɓangaren da aka yankan, wato akwai wannan tsagu yana nan. Duk dabban da aka tsaga mata, akwai ɗabi'u abun nan al'adu na wasu makiyaya da yawa, za ga suna da son tsage-tsagen kunnuwa. Wasu alamu ne irin nasu, wasu kuma don wasu abubuwa ne nasu da suke ganin in sun yi shi ne ko samar da lafiyan dabba ko samar da lafiyan garke da sauransu. To in ka je siyan rago, ka tabbatar kunnuwansa lafiya lau. Annabi ce ka kula da kunnuwa. Sannan wala kharqa, annabi ce kada mu yanka kharqa, ita ce wacce aka tsaga kunninta. Wannan tsagu daban, wancan yankewa a yanke ba karisa guntulewa ba ta gaba, a yanke ba karisa guntulewa ba ta ƙarshe ta farkon kunne, shine ma'anan muƙabala da mudabara. Kharqa kuma ita ce wacce za a tsago kunnen, a tsaga a tsaga ko ba a karisa rabi ba, misali kashi ɗaya cikin ukun kunnen sai a bari nan a tsage, wannan gefen tsakanin nan da nan tsakiyan an yanki. Mun fahimta? Ita ce mai kharqa. Sannan wala sarma, kar mu yi amfani da sarma wajen laiha. Sarma shine rago wanda yake mai baburka ake cewa ko me mara haƙori nan wurin. Na ake kiran in mutum ne mai mara haƙori nan, baƙulo ne ko baburka? Akwai da ake kiran abu mai ko baburka ko? To in ka ga rago mai irin wannan bai da haƙoran nan wurin, da ya buɗe bakinsa za ga abun nan ba haƙora, sawa'un sama ko ƙasa, a gaba ba can cikin da ba a gani ba, a ta gaba. To shi ma annabi ce kar a yi laiha da shi. Mun gane waɗannan jama'a? Kenan ka je sayan rago, musamman a jikin kan nan, kan ragon nan, kan tunkiyan nan, ka kula da shi, idonsa, kunnuwansa, hatta bakinsa da labbansa, ka kula da su. Mafhum? Ka kula da wannan, saboda me? Waɗannan aibuka ne da in dabba tana da su ba a son kai laiha da su. An fi so kai laiha da dabba wacce take wato ba ta da aibu, a musamman irin wannan aibuka da hadisi ya ambata, mutum ya kula da su. In ji sai na Ali radiyallahu an ya ce manzon Allah ya hana mu laiha da irin waɗannan dabbobi. Dole mu kula da waɗannan ɓangarori na gaban dabba, mu tabbatar lafiyan talau. A ɓangaren kafofi, wancan hadisi ya riga ya mana bayani, banda gurguwa ko mafhum, banda gurguwa. A ɓangaren kai gashi, wannan kenan. A ɓangaren sauran jiki, duk dabban da aka ce yanzu an mata rauni, jini na zuba a jikinta, ita ma bara ilaiha da ita ba, ko ƙaho aka ɓalla, ko dai a'a an tsaga ta ne ga jinin yana zuba yanzu aka bai warke ba, tana da rauni a jikinta, raunin wanda ɗanye ne bai warke ba, to ba a laiha da shi sai in ya riga ya warke. Mun fahimta? To kaga wannan yana nuna mana irin illolin da ya kamata mu kula da su yayin sayan dabban laihanmu, mu tabbatar dabban tana nan lafiya, ta kuɓuta daga irin waɗannan illoli gaba ɗaya. Wannan hadisi Imamu Ahmad ya fito da shi da mutum huɗu, wato sai ka cire Ahmad da Bukhari da Muslim, sauran kenan mutum huɗu cikin bakwai. Sannan wasu hawu Tirmizi, Imamu Tirmizi ya ce hadisi ne sahihi. Wa Ibn Hibban, haka Imam Ibn Hibban da Imam al-Hakim suka ce hadisin sahihi ne. Yake nuna mana abin da yake nuna shine dabba da take mai ido ɗaya, dabba da take mai tsagaggen kunne, wacce take mai yankakken kunne ta gaba ko ta baya, wacce take ainihin mai tsagaggen kunne wanda an tsaga ko da bai je bai wuce rabi ba. Mun fahimta?
To da wannan hadisin malaman Malikiya suka ce a babin karhanci ne, in tsagun bai wuce kwata ba, bai kai kashi 1 cikin 3 ba, to babu laifi a yi laiha da shi a babin karhanci. Mafu, amma ba haka ake so ba. Amma in ya riga ya kai har ya je rabi, to kwata-kwata ya shiga wannan hadisi kenan, ba za a yi laiha da shi ba. Mun gane illan jama'a? Sannan wala sarma, haka wacce take mara haƙora, nan ma ba a laiha da ita. Wannan hadisi yana nuna mana duk waɗannan illoli in dabba tana da su, to lalle ko da ta kai a yi laiha da ita a shekaru, to ba za a yi laiha da ita ba saboda waɗannan aibuka da ke tare da ita. Wannan hadisi Imam Ahmad ya fito da shi da waɗannan da muka ambata, Imam Ibn Tirmidhi, Imam Hibban, Ibn Hibban, Imam al-Hakim suka ce hadisi ne sahihi. Wa an Ali bin Abi Talib radiyallahu an qala amarani an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an aquma ala budunihi wa an uqassima luhumuha wa juludaha wa jilalaha ala al-masakini wa la uti fi jazaratiha minha shay'a. Muttafaqun alayh. Manzo Allah sai na Ali, Allah ya kara masa yadda, yace amarani nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, shi da kansa yace manzon Allah ya umurce shi yayi me? An aquma ala budunihi, in tsaya in kula da wato ainihin raƙumansa na laihansa a wani lokaci na hadaya, a hadaya ne haka ya faru. Mun fahimta kalmar albudunu a lugha na Larabci yana ɗaukan rago, taure, bijimi, raƙumi. To amma anan me ake nufi? Raƙumi kai tsaye shine, ba maganar rago ake ba kowane, don a hadaya hadisi ya tabbata annabi hadaya yi hadaya ne da raƙuma. Mun karanta abin da ya laiha da shi, rago ko raguna guda biyu, mun karanta hadisi a wannan farkon babi. Amma a hadaya fa annabi ya amfani da raƙuma ne guda 100 annabi ya soke. A wata ruwa annabi ya soke guda 60 kusan da uku da hannunsa. Abin da ke ragowar 37 ko makamanci haka shine annabi ya wakilta kaninsa Sayyidina Ali dan baffansa, ya ce maza to ya tsaya ya ƙarita yanka sauran, in aka feffeɗe kuma to ga yadda za a yi. Ya tsaya ya ce bayan an ƙarisa sauran an uqassima luhumuha, in raba naman waɗannan raƙuma, wa juluduha, da fatun waɗannan raƙuma, wa jilalaha, da aljilal yana nufin wato shimfiɗu, kayan amfani da ke jikin asalin raƙuman gaba ɗayansu da aka ɗauko su, wato hatta shi ya shiga hukuncin raƙumin, da su ɗin duka a haɗa a raba shi alal masakini, ga miskinai. Manzon Allah ya ce, sai na Ali ya ce manzon Allah ya ce masa wala uti fi jazaratiha minha shay'an, kada in ba da wani abu a matsayin ladan fiɗan waɗannan raƙuma, kada in ce zan ba da naman su a madadin kuɗin ladan fiɗa, kada in ba da fatun a madadin ladan fiɗa, ko kai da ƙafa a madadin ladan fiɗa. Shi jazzar ana nufin mahaushi kenan, mai fiɗa, a biya shi ladansa a waje a daban. Mun fahimta wannan hadisi muttafaqun alai, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Da wannan malamai suka ce, musamman Malikiya da sauransu, suka ce a babin laiha to wace dabba ta fi yin laiha da ita, a yi laiha da ita? Suka ce rago shi ya fi. Hujjarsu shine da shi manzon Allah ya yi laiha, annabi ya yanka raguna guda biyu manya-manya ƙosassu, ya ce ɗayan da ya zo yanka ya ce Allahumma haza wato an Muhammadin wa ahli baiti, ko anni wa ahli baiti, annabi ya yi wa shi da kansa da iyalansa. Ɗayan kuma ya ce wato ga dukkanin al'ummarsa, ga wanda bai samu laiha ba har kiyama ta tashi. Da rago annabi ya yi wannan guda biyun ko kuma annabi ya yi umarni da a yanka mai rago a wajen umarnin yanka. Annabi ya ce da za a ji a so mai rago a dubi wacce take tanzuru fi sawadin wa tatau fi sawadin, wanda akwai baki a zagayen idonta, akwai baki a wurin kafafunta, mafhum? Sannan a kula da wannan kuma ƙosasshiya mai mai, wanda ke da mai a kitse a jikinsa, nan ma rago manzo Allah ce. Sai suka ce to da wannan sai nuna alaiha rago, rago shi yafi. Wasu suka ce a'a, kuma a hadaya kuma raƙumi yafi, don annabi da raƙumi yayi, raƙumi yayi. Wasu suka ce a'a, ai lokacin da annabi yayi raƙumin ne babu. Wasu suka ce a'a, ba maganan babu, tunda annabi da shi yayi, kuma da ya tashi umarni shi yayi umarni, to yinsa shi yafi lada alaiha. Yin amfani da raƙumi kuma Shi ya fi lada a layar. To ai hatta kuɗi raƙumi ya fi abun nan ko? Yanzu misali bujumi, duk tsadar raguna bujumi ɗaya ba wani ba sai ya sayi raguna nawa 10 ba. Bujumi mai miliyan 1 ba sai ya samu raguna ɗan ɗari ɗari guda 10 ba misali. Duk da ɗan ɗari ɗari su ma ba sa ganuwa yanzu ko? Ragon ma sai a ce ma sai 150 ko 200 kana son mai ganuwa, wanda zai ɗan ganu kaɗan fa, ba da yawa ba nan ma. Allah ya kyauta. To ala ayi halin, duk wanda Allah ya baka daman ka yi, na farko dai ka kiyaye aibukan nan, na biyu ka yi ikhlasi wajen aikinka insha Allah, tunda duk ana laiha da su zaka samu ladanka gwargwadon wato ikonka da daman da kai da ikhlasinka. Allah ya karɓa mana. Sannan wannan yana nuna mana shi naman laiha ba a biya da shi wajen aiki. Ba za ka biya mai maka fiɗa da kai da ƙafa na laiha ba, kamar yadda baya halatta a sai da komi na dabban laiha, baya halatta, zance mafi inganci kenan. Kamar Imamu Shafi'i ya ce ana iya musanyan kaman kan da fatan a matsayin musanya. Musanya ana nufin ana iya sayarwa kai, amma a matsayin musanya a bayar da kai da fata, ba a karɓi kuɗi ba, a karɓi wani abun amfani. Wasu malamai suka ce a to tunda in dai wannan ya halatta, har kuɗin ma halatta a karɓa kenan ko? Amma sauran malamai guda uku ɗin a imma da suka ce a'a, hadisin can ya game, ba a sai da komai na laiha. Kai da kafan aje a babbake ma ka zo kai langabinka a gida ko? Fatan ma kana iya iyawa aje a je mai ma ita kai amfani da ita, ko kuma a gasa ma ita a babbake ta ita ma ka zo a yayyanka amma langabu a gida ka sha ya fi ma, ko ka ba da ta kyauta, ko ka kyautar wanda ka kyautarwa, wannan ya ga dama ya je ya ci ko ya sayar ruwansa, kai dai ba ruwanka mafu, ko kuma ka gyara abunka ka cinye, amma kar ka sayar. Shi hakan ya fi kuma insha Allah. A kiyaye kar ake sai da dabba abun nan fatan laiha, kar ake sai da kai da kafa na me na laiha, mafhum? Annabi ya hana. Wa ya ake yi da shi? Akan raba shi a bawa miskinai sadaka kenan, a bawa dangi da yan uwa abokan arziki kyauta kenan, kuma ka aje ka ci kai da iyalinka, duk ya halatta. Ko kai duka ukun, ko kai ɗaya cikin biyun, ko kai biyu cikin ukun, ko kai ɗaya gaba ɗaya ka cinye duka watakila, tunda raguna yanzu duk galibi wasu gidaje bai isan su ma ko? Don baka tsamma wani ba, kaga in har misali kai da iyalanka kuna da kuka cinye, ba mai ce ma laihanka bai yi ba, a'a, don ya halatta ka ci daga laihanka ka ciyar da iyalinka. Wa an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma qala naharna ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam amal hudaybiyyati albadanata an sab'atin wal baqarata an sab'atin, rawahu Muslim. Hadisi daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara musu yadda. Jabir dan Abdullahi ya ce naharna ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam, mun yanka mun soke da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amal hudaybiya, shekaran hudaybiya. Me suka soke? Albadan tarakumi an sab'ati, raƙumi ɗaya mutum bakwai. Wal baqarata an sab'ati, sa ko bujumi ɗaya mutum bakwai. Wannan yana nuna mana halaccin haɗaka akan waɗannan dabbobi guda biyu. Mun fahimta? Laiha ta zo, ya halatta mu haɗa mu uku, mu biyar, har zuwa bakwai. Akwai hadisin da nuna har 10 ma, amma dai zuwa bakwai ɗin shi yafi inganci, nan hadisai su ingantattu suka tsaya. Mutum bakwai su haɗa kuɗi su sai bujumi na miliyan 1, ya halatta su yi laihansu da shi, sai su raba naman, ya halatta. Mutum bakwai su haɗa kuɗi su sai raƙumi, ya halatta, ko ƙasa da haka su yi laiha da shi. Amma da rago da akuya ko tunkiya ko taure ko cin abin nan rago ɗin ba a haɗaka a kansa, shi mutum ɗaya ne kawai, sai dai mutum da iyalinsa a wajen niyya. Kai ne mai gida, baba kenan, miji, to ya halatta rago ɗaya ka yi muku da kai da matanka da ƴaƴanka a niyyanka. Amma ka ce kowace ke hajiya kawo kuɗi, ke ma ƙaramar hajiya kawo kuɗi, mu haɗa mu sayi ragon laiha, a'a, ba a haka. Kai ogan da kai zaka ciro ka sayo, sai kai muku laiha gaba ɗaya, wannan ya halatta. Mafhum? Yawa, baka ce wani ni da kai mu haɗa mu sayi babban rago ba na 200,000 ba, a kowa ya je sayi na 100,000 muddin ya kai a yanka ya fi. Shine ba a haɗa kuɗi a sayi rago ɗaya a yi laiha da shi, ma'ana ba a haɗaka wajen yanka ragon laiha ko taurin laiha, amma ana haɗaka wajen yanka mai bujumi, abun da shafi jinsin shanu ko raƙumai. Abun da hadisi yake nuna mana kenan insha Allah. Wani hadisi Imam Muslim ya rawaito shi, shine hadisi na ƙarshe kuma cikin hadisin da malam ya kawo a cikin wannan babi mai albarka. Za mu tsaya nan, mun ci lokaci ko? Abun da muka faɗi daidai. Na'am, na'am, karanta mu ji. E jilalaha, malamai suka ce jilala yana nufin kayan da ke jikin raƙumin. Galibi ana ɗaukan sirdi Ana ɗaukan abubuwa na waje da ke jikin raƙumi, shine ma'anan jilaluha, shine abun da galibi aka fassara wannan jilaluha ɗin. Wasu kan fassara jilaluha ɗin da juluduha a wani hadisi, ma'ana fatu. To tunda yanzu ya zo da julud da kuma jilal, yana ɗaukar ma'anan abu biyu ne kenan, sai ɗauki wancan ma'anan da wannan ma'anan. Mako wallahu a'lam. Za mu tsaya nan insha Allah sai darasi na gaba. Abin da muka faɗi daidai Allah ba mu da kai, kore Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.